يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, la'allakum kwa samu tsoron Allah. Ayyaman ma'dudat, a cikin wasu kwanaki ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, to duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku, aw ala safarin, ko yana bisa halin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, to sai ya rama a wasu kwanakin daban. Wa alal ladhina yutiqunahu, hakanan ga waɗanda ko akan waɗanda suke yin sa da wahala, fidyatun ta'amu miskin, to su ciyar da su ba da fidya, shine ciyar da miskini mabukaci. Faman tatawwa'a khairan, duk wanda yayi ƙarin aikin alkhairi, aiki wato yayi ƙarin aiki na alkhairi, fa huwa khairul lahu, to wannan shine mafi alkhairi gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, kuma ku yi azumin nan shine alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kun san haka. Wannan shi ma wani hukunci ne babba daga cikin hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma wani al'umma. Wato wannan asal ne daga cikin usul na ibada, na ibadu da Allah ya shar'anta wannan al'umma, shine azumi, wanda Ubangiji ya shar'anta ma wannan al'umma azumi domin tsarkake zukatan wannan al'umma, a tsarkake su, a saba musu da wani abu wanda zai kai su zuwa ga samun wata ɗaukaka cikin ɗabi'unsu da halayensu, su tashi daga ɗabi'u irin na dabba su koma ɗabi'u irin na mala'iku, zama sun samu tsarkakar zuciya. Kuma ta hanyar ta wannan ibada al'umma za ta samu gyaruwa a ɗaiɗaikunta da kuma a dunkule, domin idan aka samu gyaruwar al'umma a ɗaiɗaiku, to an samu gyaruwar al'ummar a cure gaba ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Aka kirawo muminai da sunan muminai domin a ƙara nuna, don a nuna musu muhimmancin abin da za a karantar da su. Shi yasa aka kirawo su da sunan imani, kuma a nuna musu cewa abin nan da za a karantar da su ko za a umarce su da shi wani abu ne da zai haɓaka musu imaninsu, wato wani abu ne da yake cikin wato ɓangare ne na imaninsu. Idan sun yi to imaninsu ne ya cika, ya samu haɓaka. Don haka aka kira su da wannan suna na muminai domin nuna musu muhimmancin abin da za a kira su gare shi. Sannan kuma kasancewar muminai su ne mukhatabuna bi furu'i shari'ati fi dunya. A nan a duniya muminai ne ake kira a ce ku yi kaza, ku yi kaza na shari'a, banda wanda ba mumini ba. Wanda ba mumini ba shi sai a lahira Allah subhanahu wataala zai ce baka yi kaza ba, baka yi kaza ba cikin abubuwan da muminai suka yi a nan duniya, don a ƙara masa azaba akan wannan. Kamar yadda Allah yake cewa game da kafirai, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskina wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Allah ce ya aka me ya shigar da ku cikin wuta, wutar jahannama, wutar saqar? Sai suka ce ba mu zan cikin masu sallah ba. Da cewa a nan duniya wanda ba musulmi ba ba a buƙatar sai ya sallah, sai abinda ake buƙatar sai ya yi shine ya imani, ya karɓi tauhidi. In ya so bayan ya karɓi tauhidi sannan a biyo masa da batun sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Mu'adh ibn Jabal lokacin da ya tura shi zuwa ga Yaman, wanda a can akwai Yahudawa, su ne ahlul kitabi din da ake nufi a hadisin.
Ce fa innaka ta'ti qauman ahlal kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, fa innahum ajabuka lidhalika ko ata'uka lidhalika fa akhbirhum anna Allah farada alaihim khamsa salawat. Kaga ce ya zan farkon abin da zaka kirawo su gare shi shine tauhidi, su kadaita Allah, su yarda Allah shi kadai ne abin bauta. Idan sun ansa wannan kiran naka, sun yarda cewa Allah shi kadai ne za a bautawa, ba za a bautawa wani ba shi ba, to sai ka gaya musu to kuma Allah ya farlanta muku salloli biyar da za ku yi a yininku da daren ku. In sun karɓi wannan sai gaya musu to kuma Allah ya farlanta muku azumi, haka dai har zuwa ƙarshen sauran rukunan musulunci. Saboda kaga sauran rukunan musulunci suna tahowa ne bayan tauhidi. Saboda a duniya farko abin da ake neman wanda ba musulmi bai karɓa shine tauhidi. Kowane sharaɗi zai kawo kafin karɓar tauhidi ɗin, to ka karɓi sharaɗin nasa. Inda a ce zai ce shi zai shiga musuluncinka amma ba zai bar shan burkutu ba, ya yadda zai shiga musulunci amma gaskiya ba zai iya barin shan burkutu ba, to ka ce ka yadda ya zo ya musulunci, ya karɓi kalmar shahada ya je sha burkutunsa. Wata rana za ka gan shi ya zubar da burkutun. Sahabbai sanda suka fara karɓar musulunci ai suna shan burkutun, daga baya suka zo suka Allah ce fa hal antum muntahun, duk suka watsar. Ana sai ce sai ya ga titunan Madina sun cika da giya. So saboda haka a bashi kalmar shahada, kada ka tirje ka ce to za ka karɓi musulunci amma fa a musulunci wajibi ne a yi ma kaciya. Saboda haka akan kaciyan nan ka hana shi shiga musulunci. In ya ce shi ba zai ba sai ka ci ba matsala, shiga musuluncin dai. Wata rana shi da kansa zai sha'awar ya ɗabbaka koyarwa musulunci yayin da musulunci ya shiga zuciyarsa. Da haka kafirai a nan duniya ba a fuskantar su, ba a fuskantar musu da umarni na furu'a na shari'a, sai dai usul shine aqida. To haka shi yasa anan Allah sai ya kirawo mu'mine kadai, bai ce ayyuhan nasu ba, saboda su kadai ne ake farlanta azumin banda wanda ba su ba. Allah ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Kalmar kutiba kamar da muka yi bayani a baya inda muka yi fassara kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, cewa kutiba tana nufin an farlanta maka, an wajabta maka. As-siyam shine azumi. Azumi abinda ake nufi da azumi shine mutum ya bar ci da sha da sha'awarsa da niyyar ibada daga hudowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wato wanda shine azumi, mutum ya bar ci da sha da sha'awa, ya kaurace ci da sha da sha'awa da niyyar ibada. Wato ya zama na biniyatit taqarrub ila Allah, yana da niyyar kusantar Allah ne. Inda zai bar ci da sha kawai dan ya riga teɓa, to kaga wannan ba da niyyar ibada yayi ba, wannan ba shi da ladan mai azumi. Ko da kuwa zai yi shi kamar yadda ake azumin, zai bar shi daga huɗu alfijir din ya kici ya kisha, ya ki duk abin da ake wato mai azumi yake gujewa duk ya guje musu har rana ta faɗi sannan ya ci. To inda bai yi da niyyar ibada ba to ba azumi yayi ba, wahala ya sha. Innamal a'malu binniyat, dukkan aiki ba tabbata sai da niyyarsa, sai niyyarsa ta samu sannan aiki zai tabbata. Shi yasa ake cewa bi niyyatit taqarrub ila Allah, yayi da niyyar kusantar Allah subhanahu wataala. To wannan shine ake cewa azumi. Kalmar siyam a luga hakikanin abin da take nufi shine tana nufin barin ci da sha. Kalmar siyam a luga tana nufin barin ci da sha. A musulunci da ya zo sai ya ƙara wa ma'anar faɗi, shine hadda ƙauracewa sha'awa. Shi ma wannan yana daga cikin ma'anar da musulunci ne ya ƙara a cikin kalmar siyam da yadda aka santa a larabci. Musan musulunci yana zuwa ɗauki kalma ce da aka santa kafin zuwa musulunci, laraba suna amfani da ita, ya ɗauke ta da wannan ma'anar amma ya ƙara mata wani abu cikin ma'anoninta, ya ƙara wata ma'ana, sai ta tashi daga wancan haƙiƙar lugawiya sai ta koma haƙiƙar shar'iyya. Sakamakon kalmar sala, kalmar sala tana nufin addu'a. Musulunci da ya zo sai ya ɗauki kalmar sala sai ya ƙara mata wasu ma'anoni wanda take nufin mutum ya tsaya da wata hai'a sananniya a wasu lokuta sanannu da niyyar bautar Allah. Saboda haka kalmar addu'a tana ciki, sannan bayan kalmar addu'a kuma akwai kalmar karatun Qur'ani, akwai tsayuwa, akwai ruku, akwai sujada, duk sun shiga ƙarƙashin cikin ma'anar kalmar sala. Saboda haka sai kalmar sai ta ƙara faɗaɗa. Wannan ita ce malamai suke cewa alhaqiqatu shar'iyya.
Ma'anarta ta farko kuma alhaqiqatul lughawiyya, kamar kalmar az-zaka. Az-zaka a larabci tana nufin tsarkaka ko kuma tana nufin haɓaka. To musulunci da ya zo ya ɗauki kalmar azzaka sai ya amfani da ita akan mutum da yake da wadata, kuɗin suka kai nisabi, wato suka kai wani gwargwado da musulunci ya yanka, ce to zai fitar da kuma wani gwargwado daga cikin wannan dukiya ya ba wa talaka bayan shekara ta zagayo. To kaga kalmar ita ce aka ɗauka, to amma kuma ma'anar tsarkaka ɗin da haɓaka ɗin duk tana ciki, domin in yayi haka Allah zai tsarkake dukiyarsa daga datti na abubuwan da za su iya shigowa ko ya sani ko bai sani ba, na rashin gaskiya, na ƙarya da waye da waye da za su shiga cikin dukiyarsa. Wannan zakka ɗin ta tsarkake masa, sannan kuma a dalilin wannan zakka ɗin Allah zai haɓaka dukiyarsa ta ƙara yawaita. Don haka ga ma'anar luga ɗin ta shigo cikin ma'ana ta shari'a ɗin. Don haka a musulunci aka ce asiyam ana nufin waɗannan ma'anonin duka, ƙauracewa ci da sha da sha'awa, wannan shi ake. Haka da a ce mutum zai ƙaurace ma wani nau'i na abinci ba duka ba, ko ya ƙaurace wani nau'i na abin sha, to kaga wannan ba za ka kira shi azumi mai azumi ba. Inda zai ci wani ya bar wani, wannan ba azumi yayi ba.